Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ma'abota kallon tashar Bakandamiya TV, hasken al'umma. Barka da wannan lokacin, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a wannan rana ta Juma'a tare da ni Fatima Hassan daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV. Kamar kowane lokaci, za ku saurari labaru da dumi su domin sanar da ku halin da duniya take ciki. Yanzu haka dai, biyo bayan harin da aka kai a ƙasar Nijar a jiya, sama da mutum 30 ne aka kashe a harin da aka kai a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar ɗin. Ma'aikatan tsaron ƙasar ta ce daga cikin mutanen da aka kashe akwai sojoji 11 da fararen hula guda biyu, inda aka kashe mutane 22 daga cikin maharan. Da sanyin safiyar ranar Alhamis ne dai aka fara jin ƙarar harbe-harbe da fashewar abubuwa a babban filin jirgin sama, sai dai har yanzu dai ba a san waɗanda suka kai wannan harin ba. Hukumomin ƙasar sun ce an daƙile harin da aka kai filin jirgin, kuma za a iya ƙoƙarin ganin cewa an gudanar da bincike domin tabbatar da maharin, yayin da ake ci gaba da zirga-zirga a filin ɗin. Nijar da makotanta ƙasashen irin su Mali, Burkina Faso na fuskantar ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga, duk da sojoji ke jagorantar ƙasashen ɗin na yankin Sahel. Sai kuma daga ƙasar tarayyar Najeriya, yanzu haka dai gwamnati, biyo bayan sanarwar da gwamnatin jihar Katsina ta fitar na cewa ta haramta duk wani ciniki da za a yi na man fetur a cikin jarka ko cikin wani irin abu ne a duk faɗin jihar ta Katsina, ta haramta shi baki ɗaya. Hakan dai ya biyo bayan kasancewar matsalar tsaro da ke ci gaba da zaizaye zaman lafiya wanda aka fara samu a jihar Katsina sakamakon sulhu da 'yan bindiga da aka yi, wanda kuma gwamnatin ta ce al'umma ne suka kulla wannan yarjejeniyar tare da 'yan bindigan. To sai dai masana na kallon wannan sabon matakin a matsayin fargar jaji, domin cewa a cewar su an taɓa jarraba irin wannan matakin amma kuma bai yi tasiri ba yadda ake so, daga ƙarshe akan talakawa abin ya ƙare. Yanzu haka ma dai suna da imanin cewa wannan matakin ba zai yi aiki yadda ake so ba, sai dai yana iya sauƙaƙe abubuwan zuwa wani ɗan lokaci, amma kuma da wahala kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sai kuma daga ƙasar Kamaru, ana ci gaba da cece kuce da kuma yaɗa jita-jita game da lafiyar shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, wanda yake da shekaru 93 da haihuwa a duniya, kuma yana daga cikin shugabannin da suka fi daɗewa akan mulki a nahiyar Afirka. A cikin kwanakin baya, mujallar Jeune Afrique ta rawaito cewar an kwantar da shugaban a wani asibiti a ƙasar Switzerland bayan ya kamu da rashin lafiya, sai da gwamnatin Kamaru ta yi gaggawar musanta rahoton, tana mai cewa shugaban yana Geneva ne domin wata ziyara ta sirri, kuma ba a kwantar da shi a asibiti ba. Kakakin gwamnatin ya bayyana cewa Paul Biya yana cikin ƙoshin lafiya kuma yana ci gaba da gudanar da harkokin ƙasa. Wannan dai ba shine karo na farko da ake yada jita-jita kan lafiyar shugaban ba. Ko a shekarar 2024 an samu doguwar rashin lafiya fitowarsa bayan rashin fitowarsa a bainar jama'a ta haddasa raɗaɗin cewa yana fama da matsananciyar rashin lafiya. Hakan ya sa gwamnatin ta fito tana musanta jita-jitar tare da jaddada cewa shugaban yana cikin ƙoshin lafiya, yayin da kuma masu sharhi kan harkokin siyasa suna ganin cewa yawan cece-kucen da ake samu kan lafiyar shugaban na da alaƙa ne da tsufansa da kuma daɗewa da yake yi bai fito a bainar jama'a ba. Sai kuma daga ƙasar Equatorial Guinea, yanzu haka dai Firaministan ƙasar ɗin ya yi murabus saboda gaza cika alkawuran da ya ɗauka. Gwamnatin ƙasar Equatorial Guinea ita ma ta yi murabus bayan gaza sauke nauyin da aka ɗora mata, kamar yadda mataimakin shugaban ƙasar Teodoro Nguema Obiang Mangue ya bayyana. Obiang, wanda kuma ɗa ne ga shugaban ƙasar Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, ya ce Firayim Ministan Manuel Osanso Suwamika ya mika takardar murabus ɗinsa ne duk da mukarraban gwamnatin bayan sun kasa cika ko da kashi 10 cikin 100 na nauyin da aka ɗora musu. Bai fayyace waɗannan manufofin na gwamnatin da waɗanda suka kasa cimmawa ba. Sai dai a wata hira daga jam'iyyar gwamnati ta PDG ta fitar, ta ce shugaban ƙasar ya lura da cewa gwamnatin ta gaza wajen yaƙi da cin hanci da kuma rashawa, sannan ba ta yi nasarar bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta kowace irin hanya ba da aka buƙaci ta yi hakan ɗin. Sai kuma ƙasar Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, yanzu haka dai an samu ƙaruwar mutane da suka kamu da ƙwayar cutar Ebola sama da 200 da suka harbu da cutar kusan wata guda bayan bullarta, a sanarwar da ke zuwa wani lokaci kaɗan bayan kammala taron shugabannin ƙasashe, inda shugaban hukumar zartaswa ta AU Evariste Ndayishimiye kuma shugaban ƙasar Burundi ya sanar da kuɗaɗen da aka tattara da ya kai kusan dala miliyan 910, wanda ƙasashen Afirka suka samar da kusan miliyan 80 daga cikinsu ga ƙasashen na Uganda, wanda kuma ƙasar Congo za su amfana da shi wajen yaƙi da suke yi da wannan cuta. Alƙaluman da ake da su a bayyane ce sun bayyana cewa mutane 875 suka harbu da cutar, inda mutane 202 a Congo ɗin suka rasa rayukansu tun bayan barkewar cutar a ranar 15 ga watan Mayu na wannan shekarar, kuma wasu waɗanda suka kamu da shi a ƙasar ta Uganda, wanda ya sanadin mutuwar mutane biyu.
Samar da wannan tallafi na kuɗin, a cewar shugaban sashen gaggawa na cibiyar yaƙi da cututtuka ta Afirka CDC, Wessam Makula, ya ce shirin yana ƙunshe ne da ɗaukar matakan yaƙi da cutar nan take a yankunan da abin ya shafa, wato ƙasar Congo da kuma ƙasar ta Uganda. Sai kuma yanzu haka, bayan shafe makonni ana tattaunawa, Amurka da Iran sun cimma matsayar ta farko, sai dai tuni hankali ya karkata ga gagarumin kalubalen da ke tattare da yunkurin kawo ƙarshen wannan yaƙin da ake yi tsakanin ƙasashen biyu. A ranar Laraba, manyan jami'an Amurka sun karanta wata yarjejeniyar fahimtar juna mai ɗauke da sharuɗa 14 ga manema labarai. Shugaban Amurka Donald Trump da ma na Iran Masoud Pezeshkian da kuma waɗanda suka rattaba hannu kan yarjejeniyar gabanin lokacin da aka tsara. A baya dai an shirya kulla yarjejeniyar a hukumance ne a ƙasar Switzerland a ranar Juma'a, wanda kuma zai ba da damar cimma yarjejeniyar ƙarshe cikin kwanaki 60, wanda za a iya tsawaitawa tare da amincewar juna. Yarjejeniyar da aka gindaya sharuɗin ta fara shingen da sojojin ruwan Amurka suka yi a maido da jigilar kaya da ɗanyen man fetur ta mashigar Hormuz, da kuma tattaunawa kan ɗage dukkanin takunkuman da aka ɗora kan Iran. Takardar ta kuma zayyana tsare-tsaren kafa wata gidauniya ta akalla dala biliyan 300 domin sake gina Iran da kuma farfaɗo da tattalin arzikinta, tare da sabunta alkawarin da Tehran ta yi da yin watsi da batun kera makamin na nukiliya. Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya sanar da cewa ya katse duk wata alaƙa ta babbar jami'ar harkokin wajen Tarayyar Turai Kaja Kallas, bayan rahotannin da ke cewa Kallas ta kwatanta Isra'ila da tsarin wariyar launin fata na tsohuwar Afirka ta Kudu yayin ziyararta a ƙasar Mexico. Mr. Gideon ya ce ba shi da sauran zaɓi da ya wuce jan layi da Mrs. Kallas har ma sai ta janye kalamanta na shafawa Isra'ila kashi a matsayin ƙasa ɗaya tilo na Yahudawa a duniya. Wannan sabuwar dambarwar ta musayar kalamai na ƙara nuna ƙololuwar tsamin alaƙa tsakanin Isra'ila da Tarayyar Turai tun bayan fara yaƙin Gaza a watan Oktoban 2023. Ƙungiyar EU ta sha nuna damuwa kan halin da ake ciki a Gaza da kuma hare-haren da wasu matsugunan Yahudawa ke kai wa Falasɗinawa a gaɓar yamma da kuma kogin Jordan wanda Isra'ila ta mamaye. Rikicin baya-bayan nan na iya ƙara dagula dangantakar diflomasiyya tsakanin Isra'ila da kuma ƙasashen Tarayyar Turai a daidai lokacin da ake ci gaba da ƙoƙarin samar da zaman lafiya. Bangaren labarun wasanni kuwa, Mexico mai masaukin baƙi ta zama ta farko da ta kai zagaye na biyu na gasar cin kofin duniya bayan ta doke Koriya ta Kudu da ci 1-0 a filin wasa na Guadalajara a ranar Alhamis. Ƙwallon ɗaya tilo da Luis Romo ya ci jim kaɗan bayan dawowa daga hutun rabin lokaci sakamakon kuskuren mai tsaron raga, wanda kuma ya sanya Mexico ta yi nasara a rukunin A tun kafin doka wasan ta na ƙarshe a rukunin da Jamhuriyar Czech. Mai tsaron ragar Mexico Paul Rangel ya yi nasara tare da wasu farmakin ƙwallaye biyu, wanda kuma ya kai ana dab da tashi daga wasa wajen tabbatar da jagorancin wasan. Afirka ta Kudu dai ta yi kunnen doki da Jamhuriyar Czech. Sai kuma ita ma Canada mai masaukin baƙi ta lallasa Qatar mai 'yan wasa tara da ci 6-0, wanda ke zama nasarar ta farko a gasar cin kofin duniya, yayin da Switzerland ta doke Bosnia da kuma Herzegovina da kuma ci 4-0 da 1. Canada ta kasa nasara a dukkanin wasan shida da aka gudanar na gasar cin kofin duniya wanda ta halarta a bayan shekarar 1986 da kuma shekarar 2022. Masu kallon mu, labarunmu kenan da kuka saurara tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu, inda muke kawo muku labarai da dumudumunsu da ma labaran duniya. Sai kuma wani mako idan Allah ya so ya yarda za ku sake saurara ta ɗauke da labaru da dumudumu. Ni Fatima Hassan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.